Albagawi a cikin Sharhi Sunna yake cewa ghasluhu ma fi ibtida'il wudu'i sunnatun. Bagawi yake cewa fara wanke hannaye ɗinnan biyu a farkon alwala. Wani hanna ina ake wanke a farkon alwala? Zuwa wuya ba? Yace fara wanke hannaye zuwa wuya a farkon alwala ɗin nan, yace sunnatun, sunna ne. Shekal Barnawi jini sawa'un qama minan naumi, daidai ne. Bagawi yace ko dai daga bacci ka farka, aw lam yaqum, ko ba daga bacci farka ba, dukka sunna ne. Ghaira annahu idza qama minan naumi, amma duk da kuma idan daga bacci ka farka, la yaghmis yadahu fil ina'i, ba a so ya tsoma hannunsa a cikin kokon hatta ya gasila ha, har sai ya wanke hannayen. Kaji falau ga masa yadahu fil ina'i. Shi Bagawi yace idan da zan tsoma hannun nawa a cikin kokon bayan tashi na a bacci, qabla al-ghasli, kafin na wanke hannayen, kawai daga na tashi na sallar asuba na tsoma hannu a koko, walam ya'lam anna biha najasa, yace muqaddara ma bai ma san hannun shi najasa ba ma, ya tsoma a cikin kokon, ya gogo bayan gare zo tsoma a ciki, yukrahu, yace abin da aka yi an yayi abin kyama ne, an kyamatan masa abin da yi. Wala yafsudul ma'a, wannan hannun da ya tsoma me najasa a jikin ma, yace bai bata masa ruwan ba, inda aksari ahlul ilmi, a wajen malamai da yawa. Kamar na tambayar ka na ansa, yake cewa me hujjarsa anan ji shi Bagawi yace adkhala Amru ibn al-As ya tashi a bacci da asuba, kawai sai ga ya tsoma hannun shaƙon alwala. Wal Barra ibn Azib, haka sahabban manzo Allah Barra ibn Azib ya tashi a bacci, aka ga ya tsoma hannun sa shaƙon alwala ba tare da ya wanki ba. Me yasa suke ganin cewa sunna ne ba wajibi ba ko da a bacci ka tashi? Li'anna fil hadithi allaka annabi sallallahu alaihi wasallam bi amrin mawhum. A hadisin mun kula manzo da yake cewa idza stayqaza ahadukum min nawmihi fala yaghmis yadahu fil ina'i fa innahu la yadri hatta yaghsilaha fa innahu la yadri aina batat yadahu ba. Ai manzon Allah ya alakanta cewa kada ka sa hannunka a cikin kokon da wani abin da yake ai Arfa ne ba a san shi ba. Ai manzon Allah cewa fala yadri, kai ma baka sani ba ina hannunka ya kwana, baka sani ba. Wani abu ne da ai wato a rufe yake ba a buɗe ba. Mazala da wannan abin da yake a rufe ba a buɗe ba a san shi ba, da shi manzala ya alakanta cewa ka wanke hannunka din. Kuma akwai ƙa'ida ta usul, wa ma ulika bil mawhum, duk abin da aka haɗa shi da wani abin da ba tabbatacce bane, ba zahiri bane, tsammani ne, zato ne, la yakunu wajiban, wannan abin a ce a yi shi baya zama wajibi.